Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotanni.
Masu saurare, barka da wannan lokaci kuma sannan marabanmu. Zan ce da wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na dare. Fatan kowane lafiya. Masu saurare, a cikin shirin namu na yau za ku ji yadda shahararren fitaccen mawaƙin nan na Najeriya, wato dai Dauda Kahutu Rarara, ya fito fili a karo na biyu ya ƙara ba wa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Brigadier Abdurrahmanu Tchiani wa'adin kwana 20 ko ya sauka daga kan mulkin da yake yi na wato dai soji na riƙon ƙwarya ya miƙa wa Muhammadu Bazoum, kuma dai masu saurare ya ɗauki mataki. Shin masu saurare wai har a halin masu saurare wai shin har wato dai mawaƙin Najeriya na 'yan siyasa wato dai Dauda Kahutu Rarara ya kai wannan matsayin da zai dinga fitowa dinga gaya wa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Brigadier Abdurrahman Tchiani maganganu haka? Masu saurare, tabbas akwai ƙura. Masu saurare, suka gyara zama. Tare biyo mu ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda ta kaya tsakanin Brigadier Abdurrahman Tchiani da kuma dai wato dai Dauda Kahutu Rarara. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan kasance wannan shine bakin nan zuwan ku na farko wannan tashar mai albarka da ku yi wani subscribing da danna mana alamar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin da ba masu saurare, a halin yanzu dai da alamu dai mawaƙin siyasar 'yan Najeriya wato dai Dauda Kahutu Rarara fuska ya gani da ya fito fili yake samun damar yin zafafan kalamai daga jamhuriyar Nijar. Masu saurare, in bai manta ba, haka ma wato dai fa mai gidansa Bola wato dai Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba, shugaban ƙasar Najeriya da kuma dai wato dai fa shugaban ƙungiyar ECOWAS CEDEAO yayi da wato dai Brigadier Abdurrahman Tchiani ya miƙa mulki daga Muhammadu Bazoum ko kuma dai ya yaƙe shi. Ma masu saurare, abin ya zo ya ci tara. Sai ƙarshen masu saurare, a halin yanzu ɗan ƙaramin alhaki wato dai Dauda Kahutu Rarara ya fito ba shine nan wai yake gayan zafafan maganganu ga Brigadier Abdurrahman Tchiani kan wannan al'amari. Masu saurare, in Allah ya yarda ma sai wato dai Brigadier Abdurrahman Tchiani ya saka an kama shi, an je an kulle shi, domin tabbar masu saurare shi ma wato dai ji daɗi inda daɗi abin da yake gaya mai. Masu saurare, duka daga ƙarshen labaran namu na yanzu, sai ta cikin labaran namu da mu da.